بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da taimakon Allah muna yammacin Lahadi 14 ga watan Rajab shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 5 ga watan 1 miladiya ta 2000, 5 ga watan 2 miladiya ta 2023. Karatunmu na littafin Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah, muna magana akan tawagar jama'a kabila kabila, gari gari, gungu gungu da suke zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna musulunta. Wanda wannan muka ce ya biyo baya ne sakamakon ganin dama da Allah madaukin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka da yaƙi. Wanda a baya wani yayi wannan yunƙurin, Abraha yayi wannan yunƙurin, Allah madaukin sarki ya masa ruwan duwatsun jahannama daga sama. To bayan nan kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko sahabbansa sun je Motata, sun yi yaƙi, sun yi nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa a karo na biyu, ya yaƙi mutanen Rumawa, suka tsorata suka ba da haɗin kai. Wanda wannan yake tabbatar da gaskiyar addinin musulunci saɓanin dukkan addinan da mutanen da suke rayuwa a wancan lokacin suke bi. To mu magana akan wasu tawaga jama'a jama'a daban-daban har mun zo nan ba ta 11, za mu tashi nan ba ta 12. Wafdu Najran. Da wannan labarin Wafdu Najran ya yaɗu sosai a bakin mutane, kusan tarihi ne wanda mutane da yawa sun san shi. Tawagan mutanen Najran da suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka miƙa wuya, duk da karan farko an ɗan samu tirjiya kaɗan, amma daga baya su sun sallama sun haƙura. Mali ya ce Najran bi fathin nun wa sukunil jim. Mali ya ce haka ce Najran shine zaka yi fataha akan ta'un, zaka yi fataha akan nunun, zaka ce Najran, sannan zaka yi sukun akan jimun, Najran. Baladun kabirun ala sab'i marahil min Makkah ila jihati al-Yaman. Mali ya ce babban gari ne da tsakaninsa da garin Makka ta ɓangaren idan zaka tafi ƙasar Yaman ya kai tsawon marhal 7. Da aka tsakaninsa da garin, in ka ɗauki hanya zaka tafi ƙasar Yaman, to yana tsakanin Makka sab'a marahil min Makka, daga garin Makka akwai marhal 7 in ka ɗauki hanya zaka tafi ƙasar Yaman. Kana yashtamil ala 73 qarya. Malice wannan garin babban birni ne, a ƙarƙashinsa kuma ya haɗa ƙaryoyi, kenan ƙauyuka daban-daban kusan ƙauyuka guda 73. Yana da babban birni, ƙasansa kuma akwai ƙauyuka daban-daban daban kusan guda 73. Da kaga bayan girman garin kuma yana da garuruwa ƙauyuka daban-daban da suke ƙarshen sa, wanda idan buƙatar yaƙi, abin da ya sa malai faɗi wannan shine, in ya za a ce buƙatar yaƙi za ta taso, to ba ma babban garin ne kaɗai za su yi gaba da gaba da ku ba, wayannan mutanen ƙauyukan su 73 nan su ma za su haɗu cikin wannan babban birnin, cikin jama'ar babban birnin a haɗa a zo a yaƙe ku. Da haka ko mutanen ƙauye 73 kaɗai aka ci za su yaƙe ku a wancan lokacin, ai ba ƙananan ba mutane kaɗan ba ne. To.
To balantana bayan su ganan wasu jama'a kuma masu zaman kansu a babban gari. Masiratu yawmin lirakibi sari'. Mala ya ce da za a baya ya ce baladun kabirun ala sabi marahil. Idan abin da yake so ya gaya maka cewa marhali bakwai din, in yanzu a ce za a samu arrakib sari', a samu mahayin doki da ya fi kowa iya gudu akan doki ya manne a miliyan kafin ya je garin Najran ɗin nan, daga garin Makka in ya tashi sai ya yi wuni, sai ya kwana ya wuni yana tafiya. Kamar ka ce sai ya yi 24 hours yana tafiya kamin ya je. Wa kana yu'allafu 100,000 muqatil kanu yudinuna bin nasraniyya. Wato suna da wani squad na mayaka wanda yawan wannan mayaƙan ya kai kusan mutum 100,000. Dukkan wayannan mutanen garin gaba ɗayansu suna bin addinin Nasara, addinin Kiristanci, addinin Annabi Isa alayhi salatu wassalam shi suke bi. Don haka banda mutanen gari wanda idan ta ɓaci su ma sa ya ɗago kan sakalai da takubba da makamai su shigo yaƙi, to banda su. Iya squad ɗin sojoji kaɗai on ground, sojoji mayaka suna da squad ɗin mutum 100,000, wanda wannan kawai 'yan jiran ta kwana ne. Da ka lissafa musulmai gaba ɗaya ma mutum nawa ne a lokacin, amma su mayaƙan su kaɗai ma mutum 100,000, banda sauran jama'a daga da ta ɓaci ma su ɗauki makamai. Kuma addinin da suke bi shi addinin Nasara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya tabbatar da addinin musulunci, ya shafe dukkan wasu adiyan, dukkan wasu addinai, ko da addinai da suka daga sama kamar addinin Nasara, addinin Yahudawa, zuwan addinin musulunci ya mamaye su gaba ɗaya. Malik cewa kanat wafadat ahli Najran sanat 9 min al-hijra. Zuwan mutanen Najran ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shekara 9 ne bayan hijira. Wanda dama akwai ta ka'ida ta Qur'ani da Qur'ani ya gaya mana. Shi Kirista ya fi kusa da musulmi akan dukkan wani wanda ba Kirista ba. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Sai Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Allah ya ce zaka samu mutane mafi tsananin ƙi ga musulmai, wanda suke tsananin adawa ga musulmai, wadda suke cewa mu ne mu Yahudawa ne, da kuma wadda suke bautan gumaka. Allah ya ce sannan zaka samu wadda suke dan kusa-kusa da fahimtar musulunci, wadda suke dan son musulmai. Allah ya ce su ne wadda suka ce mu nasara ne. To dama sun fi kusa, shi yasa kafin ka ji ba Yahudi ɗaya ya musulunta, sai ka ji Kiristoci dubunnai sun musulunta, saboda sun fi kusa da musulmai akan shi ba Yahudi. To malai yake cewa wa quwamul wafdi 60 rajulan minhum 24 min al-ashrafi. Malai ya ce a cikin wannan tawagar mutanen da suka zo gaban manzo Allah musulunta, akwai mutane wadda ɗaiɗaikun za a ƙirga su sun kai mutum 60, dukkan su maza ne, wanda su ne suke tattaki da garin Najran suka zo garin Madina musulunta wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malai ce sun kai mutum 60 maza zunzurutu. Sannan a cikin su kuma akwai mutum 24 wadda wayannan shugabanni ne. Kamar ka ce da Balarabe na da kabilu daban-daban, banu wane banu wane, duk garin su ɗaya, amma za a ce dangi su wane, dangi su wane, dangi su wane, sai su wane ga shugaban su, wane ga wane ke bula mai yanzu, wane ga shugaban su, wannan kabilar ga shugaban su, wannan dangin ga shugaban su, wannan dangin ga shugaban su. To an zo da shugabanni mutum 24. Fihim thalathatan kanat ilaihim zu'amata ahli Najran. Malai yake cewa akwai mutum uku a cikin su, wanda wannan mutum ukun kuma manya-manyan shugabanni ne na mutanen garin Najran. Kenan banda shugabannin kabila daban-daban, akwai kuma manya-manyan shugabanni na garuruwa da yankoki wadda an haɗo da su mutum uku. Kaga kenan kamar ka iya cewa shugabanni an kawo mutum 26.
Ga can 24, ga nan guda uku, 27, afwan, 27. Ahaduhum, malice ɗaya daga cikin wayannan shugabannin shine al-Aqib. Mai suna al-Aqib, kanat ilaihi al-imaratu wal hukuma. Shi wani al-Aqib din shine wanda yake da mulki na garin Najran, kuma sannan dukkan wajen alƙalanci, dukkan kotuna kotuna inda ake jin ƙara a yanke hukunci, duka abin da shafi harkan hukunce hukunce da aikin da hukuma take yi yana ƙarƙashin shi wannan al-Aqib din. To an zo da shi. Wasmu Abdul Masih, sunan shi kan ma saboda shi ya kai makura wajen ƙurewa, sunan shi Bahun Masihu Isa dan Maryam. Kai da muke da Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Malik, Abdurrahim, to shi Abdul Masihu ne ma, bawan Masihu shi sunansa. Wathani, nabi kuma As-Sayyid. Akwai mutumin da ake shi As-Sayyid, kanat tatahu ishrafihi al-umur ath-thaqafiyya. Kanat tata ishrafihi al-umur ath-thaqafiyya. Malaci ƙarƙashin sa ne ake da a mulkin gudanar da abin da ya shafi al'adu, tourism da kuma festivals, duk ƙarƙashin jagoranci shi ake wannan al'adun. Wa siyasa, ƙarƙashin shi kuma ake gudanar da harkar siyasar zamantakewa. Idan aka samu wani shugaba ya mutu, to wa ya kamata a zaɓa ya maye gurbin sa? Sai to yanzu a tsaya a duba na wata kabila ce, kabila kaza, to mutanen kabila a zo a yi ƙuri'a, wa kuke so? A dai hanyoyin da za a samu musu shugaba wanda ya dace da mutanen da kuma irin abin da suke ƙauna. To gashi shi ake da al'adu da kuma siyasar zamantakewa. Wasmul Aiham aw Shurahbil, sunan shi ko dai a ce masa ko dai Aiham, wasu malamai kuma sunan shi a Shurahbil ba Aiham ba, an samu sa wajen tabbatar da wani ne sunansa. Wasalis al-Asqaf, na uku akwai mutumin da ake shi al-Asqaf, wa kanat ilaihi zu'amatu diniya, shi kuma ƙarƙashin sa ne ake da shugabanci na kula da harkan addini. Wato shi yana kula da harkar bautan Annabi Isa alayhi salatu wassalam ne, da yake ka san dama nasara ne, to da haka harkan addinai, kula da cocina cocina, kula da ababen da bauta, kula da abubuwan da ya kamata a tsara lokacin da za a yi bukukuwan su na Kirsimeti da waye waye waye. Duk da ma Kirsimetin yawanci ma jagwalle ko akwai cocina kusan 14 ba su ma da bikin Kirsimas ba ma, ba su yadda ba ma. Eh, to shi abin da ya shafi harkar addinai ƙarƙashin jagorancin shi ake yi. Wal qiyadatu ruhaniya, da kuma abin da ya shafi jagoranci na a gina ruhi dan adam, abin da ya shafi ruhi, a dinga sa ma imani, ƙaunar Annabi Isa, bauta, da abin da zai kusantar da kai zuwa ga bauta, shi wannan aikin sa ne. Wasu mu Abu Harisa bin Alqama, sunan shi ne Abu Harisa bin Alqama, shine sunan shi wannan mutumin Al-Asqaf. Walamma nazala al-wafd bil Madina, malace lokacin da wannan tawaga ta mutum 60 suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yada zango a garin Madina, sun zo don su gana da manzala su tattauna. Walaqi Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahum wa sa'aluhu. Da yake ma abota addini kuma addini suna da littafi daga sama, ka san ba za su ba da kai da wuri ba ai, tunda suna da addini su ma daga sama, suna da littafi da suke da shi daga sama. Don haka za su ɗan yi tirjiya kaɗan don su tabbatar da shin wannan annabin da gaske shine annabin ƙarshen ko ba shi ba ne. Suna da ilimi. Shi yasa Allah ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To kaga suna da littafi daga sama. To shi yasa suka zo da wani abu na tambayoyi don su gana da manzo a garin Madina kafin su zo. Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan za su yi challenging din Annabi. To sai suka ce suna da tambayoyi da suke so manzo Allah ya amsa musu. Manzo Allah ya ce babu laifi, bismillah. Suka ce masa tambayar mu ta fari shine, yaya ake samun yaro namiji, yaya ake samun ƴa mace, yaya yaro yake kama da babansa, yaya yaro yake kama da mamarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da suka mun wannan tambayar ban ma sani ba, amma suna rufe bakin su kawai sai ga malaika Jibril ya zo ya gaya min ansoshin tambayoyin da suka mun gaba ɗaya. Allah madaukin sarki na saman bakwai, amma a tambayar kafin ka ce me, har an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ansar tambayar da za su yi. Lokacin da suka gama tambayar manzo Allah bai sani, amma take aka bashi ansa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu ana samun ɗa namiji idza sabaqa ma'u rajuli Ma'ul mar'ati. Idan har ruwan namiji ya rigayi ruwan mace zuwa mahaifa, kwan mace zuwa mahaifa, to yaron sai a haifa ya zamanto namiji. Amma idan kwan mace ne fara zuwa mahaifa kafin ruwan mani namiji, to yarinyar sai ta zamanto ya mace. Idan ruwan mani namiji shi yafi yawa akan kwan mace, yaro sai yayi kama da babansa. Idan kwan mace ne yafi yawa akan ruwan maniyin namiji, yarinya sai ta yi kama da mamarta. Suka ce ƙwarai da gaske wannan ansa daidai ne. To kaga yanzu cewa suka in suka masa wannan tambayoyin ya ansa, za su musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun masa ya amsa, me ya kamata a yi? Haba, alladhina hadu aka ce maka fa. Sai suka ce man waliyuka minal mala'ika. Suka ce wa yake kawo maka saƙonnin sama a cikin mala'iku? Yace mala'ika Jibril. Suka ce ayya hadha aduwwun lana. Sai yasa Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi. Da ga suka ce ai mala'ika Jibrilu ai wannan shine makiyin mu a cikin mala'ikun Allah. Ina ma a ce da ka ce Israfil, Mika'il, wani abu haka, amma Allah sai ce a'a, to ai da mala'ika Jibril, Mika'il, Israfil gaba ɗayan su ai mala'ikun Allah ne. Shi yasa Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila wa Mika'il, ba wannan ayar ba. Fa inna Allaha aduwwul kafin qul man mai ayar gaban nan wanda Allah magana akan Mika'il da Jibril da Israfil. Allah sai ya hada su a waje guda don ya tabbatar musu cewa dukkan su annabawan Allah ne, dukkan su mala'ikun Allah ne. Allah kuma ya dama ya zaɓi wanda ya ga dama cikin mala'iku ya aike shi. An gane? Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi ke halittan dukkan abin da ya so, kuma cikin halittunsa ya zaɓi wanda ya ga dama da irin aikin da ya ga dama. Da haka shi mala'ika Jibril shine yake kawo Annabi Musa ma wahayi. To me yasa kuka ce shine abokin gaban ku bayan Musa ma shi yake kawo masa wahayi alaihi salatu wassalam? Shine ma da yake cewa lokacin da suka zo garin Madina sun tambayi manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya tambaye su. Thumma da'ahum lil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su zuwa ga su musulunta. Watala alaihim alquran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu alqur'ani mai girma sosai. Famtana'u, sai suka ce a'a ya manzo Allah, ka tsaya tukunne yanzu, ba wannan tukunne yanzu muke son ji ba. Dan su sai da aka ci gaba da karatun automatically gaba ɗaya za su musunta, dan babu wanda zai ji karatun Qur'ani yana jin Larabci bai isa ce wannan maganan wani Allah ba ce, dole da maganan Allah ce. Ababen da suke cikin Qur'ani dole su tabbatar maka cewa ilimin da yake ciki ya fi ƙarfin mutum ya ƙirƙiri wannan littafin, ya fi ƙarfin mutum. Da haka suka ce ɗan dakata, ba tukuna yanzu wannan Qur'ani zaka ta karanta mana ba, ɗan tsaya. Wasaluhu amma ya qulu fi Isa, suka ce yanzu mu tambaye da za mu maka, muna so mu ji meye maganarka, meye matsayarka da addininka akan Annabi Isa dan Maryam, meye matsayarka akai, meye matsayin Annabi Isa a wajenka. Fa makata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmahu dhalika hatta nazala alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, ku dan bani lokaci, mu dan tsaye da zama haka, za mu dawo mu zauna mu ci gaba da tattaunawan. Manzo Allah yake cewa su bashi wannan yinin gaba ɗaya, daga baya za a zo a sake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba, dan yana fatan Allah sarki zai saukan masa Qur'ani da zai ba da ansa daidai da abin da suke son ji. An gane? Allah sai saukar da inna mathala Isa, lalle fa kwatankwacin Annabi Isa, misalin Annabi Isa inda Allahi, a wajen Allah madaukin sarki, ka mathali Adama, kamar misalin Annabi Adam ne, khalaqahu min turabin, shi Annabi Adam an halicce shi daga turbaya, daga ƙasa. Thumma qala lahu kun fayakun, Allah sai ya ce masa kasance dan Adam, kasance mutum kai, kasance mutum ya zama. Anan kaga sai Allah madaukin sarki ya ba su ansa da in har suna so su ji cewa Annabi Isa wai dan ba shi da baba, mama ce kaɗai da shi ya zanto Allah, to ai wanda yafi kamata ya zama Allah shine Annabi Adam. Tunda shi Annabi Isa yana ma da mahaifiyar. Annabi Isa, Annabi Adam bai ma da mahaifiyar, shi baba ne kawai, bai ma da baba, bai da mama. Annabi Adam bai da mama, bai da baba. Ai shi Annabi Isa yana ma da mama. To shi sai Allah ya ce kwatankwacin Annabi Isa a wajen Allah kamar Annabi Adam ne. Sai aka ɗauke buga misali akan Annabi Isa, sai aka buga musu misali da wanda ya kamata ya ma ba su mamaki.
Khalaqahu min turabin, an halicce shi daga ƙasa, sai aka ce masa kasance, ka kasance. Da haka idan har an ce annabi Adam ba mama ba baba ya kasance ya kasance, to me abin mamaki cikin annabi Isa dan yana da mama ba shi da baba, an ce ya kasance ya kasance? Da haka annabi Adam ne ya kamata ba ku mamaki, ba annabi Isa ba. In bauta ne, annabi Adam ne ma ya cancanta a bautawa, ba annabi Isa ba, in ma ya ana ganin dacewar abauta masa. Alhaqqu min rabbik, Allah ya ce gaskiya fa ta zo daga ubangijinka, fala takun minal mumtarin, kada ka zanto cikin masu kokonto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin kokonto ba, ba zai taɓa yin waswasi ba, sai dai ana faɗin haka ne saboda su wayannan mutanen da suka zo suke kokonto, to ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Faman hajjaka fihi, Allah ya ce duk wanda kuma ya ci gaba da jayayya da kai cikin al'amarin da ya shafi addinin musulunci, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka da ilimi, faqul ta'alu, Allah ya ce ga abin da zaka gaya musu, ku zo gaba ɗayan ku, nadu abna'ana wa abna'akum, ai dukan ku shugabanni ne, jagorori ne, kuna da zuriya, kuna da 'ya'ya, kuna da mata, gaba ɗayan ku ku zo mu kira 'ya'yanmu, kuma ku kira 'ya'yanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanku, mu ma mu kira matanmu, wa anfusana wa anfusakum, mu zo da kawunanmu, kuma ku zo da kawunanku, ka babu ɗan sako, kowa da kanshi zai zo. Annabi ce ni da kaina zan zo, kuma da kanku za ku zo, kar ku turo mu wani. Thumma nabtahil, sannan sai mu yi tofin yar kure, sai mu yi ƙoƙarin yin yar kure, a yi tofin alatsi ne, fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sai mu sanya tsinuwar Allah ta zanto akan wanda ya kai ya zama maƙaryaci, ya ƙayyata saƙon Allah maɗaukin sarki bayan ya tabbata a gare shi cewa abin da aka gaya mishi nan gaskiya ne, amma saboda girman kai, jiji da kai, addini, riko da addini iyaye da kakanni, ya ce ba zai bari ba. Allah ya ce to aji tofin alatsi ne tabbata a kansa. Walamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhbarahum biqawlihi fi Isa ibn Maryam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da garin Allah ya waye ko ya tara su, ya ce to ga abin da Allah ya saukar, ayoyi ne guda uku cikin surati Ali Imrana ya saukar game da abin da kuka tambaya jiya. Akhbarahum biqawli fi Isa ibn Maryam, ya ba su labarin matsayarsa akan Annabi Isa dan Maryam, fi dawi hadhihi al-aya, malai sai cikin hasken wannan aya ta Alqur'ani mai girma al-karima wadda take mai daraja. Wa tarakahum zalika al-yawm, a wannan yini da manzo Allah ya karanta musu wannan ayoyi guda uku suka ji su tsab a kunnuwansu, a wannan yinin manzo Allah sai ya ƙyale su li fakkiru fi amrihim, domin su yi tunani game da wani irin hukunci za su yanke. An gane? Fa'abau an yuqirru bima qala fi Isa, sai suka yi taurin kai, suka yi tirjiya, suka kiyarda su amince da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Annabi Isa dan Maryam. Falamma asbahu wa qad abau an qabuli ma arada alaihim ma urida alaihim, malaki cewa da suka wayi gari suka yi karɓan abin da aka bijiran musu, Annabi ya bijiran musu, min qaulihi fi Isa, game da saƙon da Allah ya saukar na Isa dan Maryam cewa bawa ne cikin bayin Allah. Wa abau anil islam da'ahum Rasulullahi ila mubahala. Manzo Allah ya ce yanzu tunda kun ki yadda da abin na faɗa game da Annabi Isa, to ya labarin musuluntar ku? Za ku musulunta? Suka ce ba za mu musulunta ba. Manzo Allah ya ce abu ne mai sauƙi, Allah ya gaya mana dokokin da za a bi, abu mai sauƙi ne, sai a zo a yi fito na fito a tufin alatsi ne. Wa aqbala mushtamilan alal Hasan wal Husain, manzo Allah sai ya fito da wani mayafi, a cikin mayafin ya kewaye Al-Hasan da Al-Husain, shi ma yana ciki, fi khumayl lahu, a wani tufafi nashi. Wa Fatima tamshi inda zahrihi, Nana Fatima kuma tana bin manzon Allah a baya. Kaga na ɗau abna'ana wa abna'akum, ga ƴar manzon Allah na Fatima, ga jikokin sa ta ɓangaren Nana Fatima, ƴaƴan ta ɓangaren Ali bin Abi Talib. Da haka na kawo ƴaƴana, na kawo a tsatsuna. Falamma ra'au minhu aljid, lokacin da sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya dage na sai an yi tofin alatsi ne, wata hayyu, Annabi ya ma shiryo ya fito ga dangadan khalau wada shawaru, sai suka to a dan ba mu lokaci, bari mu dan kebe mu gana da juna, za mu gana wa sirru, za mu dan yi shawara a tsakankanin mu. Faqala kullum min al-aqibi was-sayyid al-akhar, kowani shugaba da kowani wakili sai ya ce wa sashi, ya ce wa sashi, la taf'al, wallahi kar ku yi.
Kar mu yi, kar mu yi. To fa wallahi la in kana nabiyyan, wallahi in har annabin Allah ne da gaske, fala anana, muka yi tofin ala tsine da shi ya tsine mana, in annabin Allah ne ya tsine mana, la nuflihu nahnu wala aqibana min ba'dina, wallahi ba za mu taɓa rabauta ba daga mu har 'ya'yanmu da za su biyo bayan mu har ƙarshen duniya. Addu'an tsinuwan nan za ta yi mu har ƙarshen duniya. In annabin Allah ne to kar mu yi. Fala yabqi ala wajhi al-ardi minna sha'ratun wala zufrun. Za wayi gari a ban ƙasa duk tsatsan mu sai ya ƙare saboda tsinuwar annabi. Za wayi gari babu gashin tsatsan mu, babu farcen tsatsan mu, illa halaka, wallahi sai ya halaka. Kenan za wayi gari ko gashin tsatsan mu ba za a samu ba sai ya halaka, ko farcen tsatsan ba za a samu ba sai ya halaka. Da haka gaba ɗaya za wayi gari mun ƙare. Thumma ijtama'a ra'ayuhum ala tahkimi rasulillahi fi amrihim. Daga baya dai sai suka yi meeting, suka yanke shawara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu hukunci kan lamarin su. Faja'u wa qalu, suka ce ya manzon Allah, suka samu manzon Allah suka ce masa inna nu'tika ma sa'altana, za mu baka abin da ka tambaye mu. Fa qabila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minhum jizya. Manzon Allah ya ce to yanzu tunda ba za ku musulunta ba, za ku dinga ba da jizya, kun yarda? Suka ce min yarda. Wa salahum ala alfai hulla. Manzon Allah yayi sulhu da su kan za su ba da tufafi, riga da wando kenan, mayafi da zani, mayafi da zani guda 2000, set ɗin kaya 2000. Alfun fi Rajab, za su ba da 1000 a watan Rajab, wannan watan da muke ciki. Wa alfun fi Safar, za su ba da 1000 a watan Safar. Kuma kullu hullatin uqiya, tare da kowane set 1000 da za su bayar, za su ba da dirhami 1000. Wa atahum zimmatullahi wa zimmatu rasulihi. Manzo Allah kuma sai ba su alƙawarin Allah, ya ba su alƙawarin manzo Allah cewa in suna ba da wannan babu wanda zai kyare su, ba wanda zai taba su, ba wanda zai musu wani abin da shari'a bata yadda ba. Wa taraka lahumul hurriya alkamilata fi dinihim. Manzo Allah ya bar musu cikakken yanci su gudanar cikin addinin su. Manzo Allah ya ce babu wanda zai tsangume ku, ku je ku ta trinitin ku, tunda dai za ku dinga ba da jizya. A ƙarshe jizyar za ta sa dole su zo su musulunta. Manzo Allah ya ce kuna da cikakken yanci na ku yi addinin ku. Wa kataba lahum bidhalika kitaban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu littafi, wasiƙa wadda za ta zanto kaman garanto a gare su. Wa talabu minhu an yab'atha alaihim rajulan aminan. Suka ce ya manzo Allah, to muna so ka tura mana mutum amintacce a cikin mutanenka wanda zai tafi tare da mu garinmu, zai dinga karɓo dukkan abubuwan da muka tara na kuɗi. Fa ba'atha alaihim aminu hadhihi al-umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura musu amintaccen wannan al'umma, shine Aba Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida bin Jarrah liyaqbida malus sulhi, dan ya je ya karbo dukiyar da aka yi sulhu cewa za su bayar. Manzo Allah ya tura shi ce ka je ka karbo. Thumma tafiqa al-islam yafshu fihim. Da suka tafi hakan ba su musulunta ba, da nufin za su ba da jizya, a suna koma gida kawai sai ka ji wannan ya balle ya musulunta, wacce ya balle ya musulunta, wannan ya balle, saboda abin da annabi ya faɗa ya kama kansu. Ai in bauta ne ba ma Isa ya kamata a bauta ba, Adam ya kamata a bauta. Kawai sai sa masu hankali suka zama suka yi hankali. Kawai wanda sai balle ya musulunta, kawai kafin ka ce musulunci dinga yaɗuwa a cikin su. Faqad zakaru anna sayyid wal aqib aslama ba'da ma raja'a ila Najran. Mali ce labari ya tabbata cewa wannan shugabannin da jagororin a farko ga garin Madina sun kidda su musulunta, da aka koma Najran su ma sun musulunta. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba'atha ilaihim aliyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam musu Ali bin Abi Talib liyatihi bi sadaqatihim wa jizyatihim. Manzo Allah ya ce to kaje ka ce musulman cikin su su dinga ba da zakka, da haka musulmai su ba da zakka, kafirai kuma su ba da jizya. Wa ma'lumun anna sadaqata innama tukhadhu min almuslimin. Malice kuma wani abu ne sananne, in ka ji an ce a karɓo sadaka a hannun mutum, to ai musulmi ne, shi har ne jizya yake bayarwa. Wanda ya tabbatar maka da mutanen Najran wasu sun musulunta har ma suna ba da zakka, wasu kuma ba su musulunta ba sai ake karɓan jizya a hannunsu. Wafdu Banu Hanifa, wafdu Bani Hanifa. Malice kuma tawagar Bani Hanifa kanar wafadatihim sanat 9 min al-hijra. Malice zuwan su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a shekara 9 bayan hijira. Wa kanu 17 rajulan fihim Musailamatul Kazzab. Sun zo ne mutum 17, a cikin su hadda wannan goskan arnan Musailamatul Kazzab. Wa huwa Musailamatu bin Thumama bin Kabir. Malice sunan shine Musailama dan Sumama dan Kabir bin Habib dan Habib bin Haris dan Haris bin Abi Hanifa dan Abi Hanifa. Nazala hadha alwafd fi baiti rajul min al-ansar.
Da suka zo garin Madina karan farko, sun zo sun yada zango ne a gidan wani mutumi dan Madina. Thumma ja'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aslamu. Da haka daga baya suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam suka musulunta. Waqtalafat riwayat fi Musailamatul Kazzab. Malai ya ce riwayoyi, an samu sabanin riwayoyi daga malaman tarihi kan Musailamatul Kazzab, a wani zuwa aka zo da shi. Wa yazharu ba'da an-nazr fi jami'iha anna Musailamata sadara minhu istinkaf. Malai ya ce abin da ya bayyana shine Musailama a karan farko an dan samu girman kai. An samu girman kai a wajen shi, zuwa da aka yi da shi. An samu girman kai. Wal unfa, an samu nuna isa, wastikbar da jiji da kai, wa dumuh da kuma adumuhu fil imara, da kuma neman a bashi shugabanci. Shi ya ɗauka manzon Allah shugabanci yake, ya manta manzon Allah annabci yake, da kwadayin ya zama shugaba kawai. Dan da yake a mutum ne mai matuƙar son shugabanci sosai fa, yanda kai da son shugabanci ya kai makura wajen yin wannan. An gane? Wa annahu lam yahdur ma sa'il wafdi ila rasulillah. Maliki cewa bai zo tare da sauran tawaga ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annabi sallallahu alaihi wasallam da istilafuhu bil ihsani bil qawli wal fi'li awwalan. Yace a karan farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya ja hankalinsa wajen yi masa daddaɗan magana da kuma nuna masa ɗan abubuwa a aikace wanda za su ja hankalinsa ya tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Falamma ra'a anna dhalika la yajidi fihi naf'an tafarrasa fihi shar. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga duk ƙoƙarinsa wajen ya gamsar da shi da maganganu, ya gamsar da shi a aikace, Annabi ya ga hakan ya gagara, kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hango cewa fa wannan mutumin sharri yake so ya kitsa. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qad uriya qabla dhalika fil manami. Mali ce kuma a karan farko dama Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin zuwansa ya a mafarki ya ga annahu utiya bi khaza'il ard. An zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu an nuna manzo Allah, an zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taskokin arzikin ƙasa. Wa waqa fi yadayhi siwaran min zahab. Kawai sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu awarwaraye guda a mafarki ba manzo Allah ya ga wasu, okay, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu awarwaraye manya manya guda biyu a hannun shi. Shi manzo Allah fa ya ga a mafarki ga nan hannun manzo Allah kuma sai ga awarwaraye manya guda biyu. Fa kabara alaihi wa ahmahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan warwaraye sun masa nauyi kuma sannan suka bakanta masa rai. Me yasa? Awarwaro ba abin sa wannan namiji ba ne. Kuma gashi manzo Allah ya ga awarwaro a hannun shi, shi yana namiji. Kira ga ai ba gurbin su ba ne. Fa huwa ilaihi an anifukuma fa nafakahuma fa dhahaba. A mafarkin aka manzo Allah wahayin cewa ka bushe su, ka hure su da baki za su tafi. Manzo Allah ya hure su kawai sai ya ga sun tashi sun baji. Fa awwalahuma kadhabin yakhrujani min ba'dihi. Manzo Allah ya fassara mafarkin cewa wasu makareta guda biyu za a samu wanda za su fito a bayan su ce su ma annabawa ne. Falamma sarra min Musailamati ma sadara min istinkaf. Mali ce lokacin da aka ga girman kai da jiji da kai da tirjiya daga Musailamatul Kazzab, wa qad kana yaqul, ya kasance ma yana cewa in ja'ala li Muhammadu al-amra min ba'dihi tabi'atuhu. In har manzo Allah zai yadda, in Muhammadu zai yadda ya shelanta mutane cewa bayan mutuwarsa, bayan rasuwarsa, ni zan gaji gurbin sa, haka ni ne annabi a bayansa, to yanzu zai dan bi shi, saboda in ya mutu zama annabi. Shi ya maida abin sarauta, ya yi tsammanin sa mulki ne, wani ya mutu wani ya gada, ɗauka annabtan ma haka ne, bai sa annabta Allah ne yake zaba yake bayarwa ba. Da haka yake tiya da cewa in har manzo Allah zai yadda ya shelanta cewa in ya mutu ni zan gaje shi, to zan musulunta. Matukar in ya mutu ba ni zan gaje shi ba da sunan annabi ba, to ba zan musulunta ba. Ja'ahu Rasulullahi wa fi yadihi qit'atun min jarid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Musailama, a hannun manzo Allah akwai wani dan yanki na ganyen dabino, ganyen dabino. Wa ma'ahu khatibuhu Thabit bin Qais bin Shammas. Manzo Allah da ya tashi zuwa sai ya zo da sahabinsa wanda yake mai khutuba kenan, mai magana a madadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai suna Thabit bin Qais bin Shammas, hatta waqafa ala Musailamati fi ashabihi. Sai da ya zo ya tsaya A inda Musailamatul Kazzab yake, yana cikin sahabbansa, shi ma Musailama har ya tara sahabbai cewa shi ma annabi ne. Manzo Allah ya zo tsaya a kansa, fa kallamahu, manzo Allah ya masa magana. Fa qala lahu Musailama, Musailama sai ya ce in shi'ita kallaina bainaka wa bainal amr, in kana so fa za mu ƙyale ka kai da al'amarin gaba ɗaya, thumma ja'altahu lana ba'daka, bayan ka rasu amma zai zama annabtan namu ne, da haka ni zan zama annabi. A yanzu za mu barka gaba ɗaya mu bi ka duka, amma da sharɗi in ka mutu ni ne annabi. Faqala annabi sai ce law sa'altani hadhihi alqit'ata ma a'taytukaha. Annabi ce wallahi da zaka tambaye ni wannan yankin ganyen dabino da ke hannuna, annabi ce wallahi bazan baka ita, ballanta na in ce wai na baka annabta a bayana. Walan ta'adu amrallahi fika, sannan ba za ka ƙetare al'amarin Allah da zai wanzar a kanka ba. Wala in adbarta la yaqirannaka Allah, in har ka ce zaka juya da baya, kai girman kai, kai jiji da kai, ka ƙi musulunta, Allah sai ya halaka ka. Wallahi inni la araka allazi uritu fihi ma ra'aitu, ya ce wallahi ina ga kai ne mutumin da Allah yana ma mafarki cewa kana daga cikin maƙaryata za ku yi ikirarin cewa kuma annabawa ne, kana ciki. Wa hadha thabit yujibuka anni, manzo Allah ya ce wa hadha sabit yujibuka anni, ga nan sabitu dama mai magana ne, mai kuduba ne, yana daga cikin khatib ɗina da suke magana a madadina, da haka zai baka ansa duk abin da kake son ji. Sabit ya ishe ka, ba ma sai na tsaya ina faɗa kana faɗa ba, ai baka kai kana faɗa ina faɗa ba. Wa akhiran wa qama tafarrasa fi nabi, ƙarshe dai abin da manzo Allah ya hango na barnar da wannan mutum yake siyo a musulunci, malai ce sai da ta faru. Fa inna Musailama lamma raja ila imamati baqiya yufakkiru fi amrihi. Lokacin da Musailama ya koma garin Yamama sai ya zauna ya fara tunani kan al'amarin ya zai yanzu ya kalubalanci annabi, hatta da annahu ashraka fil amri ma annabi. Daga ƙarshe da yake cewa to ai shi ma sun yi tarayya da manzo Allah cikin annabta, yanda ake wa manzo Allah wahayi shi ma yanzu Allah ya bashi annabta, shi ma ana masa wahayi. Har yana suratul fil, al fil mal fil ma adraka mal fil hazamul qasirun. Yace an sauka manzo Allah ilafi ko alam tara kaifa ala buka bi ashabil fil kai, ya ce ni ma an saukar min giwa giwa, ka san mecece giwa? Wata abaci na da jela karama. Wannan ce a ce maganar Allah wai. Eh, wa zailu hadawil ko yawa. Eh, ya ce da haka shi ma ana masa wahayi, shi ma ya zama annabi. Malaka cewa fadda annabuwa, yayi kirarin cewa shi ma annabi ne. Wa jala yusajji'u saj'at, sai yake tsara baitocin waƙoƙi wadda baituttuka wadda ƙarshen su yana ƙarewa tare, kamar yadda ka san dai ayoyin kamar su Furqan, su Nisa'i, su Taha, zaka samu ƙarshen su na ƙarewa bai ɗaya ko. To shi ma sai yake yin magana, yake tsara zantuttuka wanda ƙarshen su suna ƙarewa guda, kuma koda ba baitin waƙa ba. Wa halal qaumihi al-kham wa zina, ya halatta wa mutanansa shan giya da zina. Yace kai, aini wahayin da aka mun, Allah ya ce in gaya muku ma an baku dama ku ta shan burkutunku, ku ta zina ku, ba matsala. Huwa ma zalika yashhadu li rasulillahi annahu nabi. Amma fa hakan fa yana shaida cewa fa manzon Allah fa annabin Allah ne. Aka ce to ya annabi fa? Sai ce a annabin Allah ne tabbas, ba ja a nan, annabi ne da gaske, ni ma annabi ne. Kun ga karatun? Yana tabbatar cewa manzon Allah fa annabi ne, amma shi ma kuma annabi ne. Waftutina bihi qaumahu fataba'uhu wa asfaqu ma'ahu. Mutanansa kuwa suka fitunu da shi kuma suka yi tarayya da shi cikin wannan barnar da sun san barna ce, hatta ta faqa ma'amru, kafin ka ce mai al'amarin sa ya girma sosai. Fa kana yuqalu lahu, ana ce masa ma rahmanil yamama, ana ce masa mai jin kan yamama, li'azmi qadrihi fihim, saboda girman sha'anin da ya samu, girman al'amari da ya a cikin su. Yana da kyauta, yana jan hankalin mutane, yana ta musu abubuwa na jan hankali da jawo su kusa, sake shi mai tausayin yamama. Wa kataba ila rasulillahi sallallahu alaihi kitaban qala fihi, ya rubuta manzo Allah wasiqa. A cikin wasiƙar ya aika manzo Allah wai yana cewa inni ashraktu fil amri ma'aka, ai ni da kai yanzu al'amarin da aka baka ni ma na yi tarayya da kai a ciki, da aka kai ma annabi ni ma annabi ne. Wa inna lana nisfal amri, da haka kana da rabi, mu ma ni ma yanzu ina da rabi. Da haka rabi a garin Madina na annabta, rabi a Yamama, rabi naka rabi nawa, kai annabi ni annabi, rabin annabta a can rabin annabta a nan, in an hada sai zama annabta guda. Wali quraishin nisfal amr, kuma quraishawa ma su ma suna da wani al'amari, su ma an ba su annabta. Faradda alaihi rasulullahi bi kitabin qala fihi, mazala sai maida masa ansar wasiƙa, sai yana ce masa innal arda lillah, ƙasa dai gaba ita Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadi, Allah madaukin sarki wanda ya so ne za su gaji ƙasa. Cikin bayin Allah wadda Allah ya so za su gaji ƙasa. Wala aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu kiyaye dokokin Allah. Wani Ibn Mas'ud ja'a Ibn Nawahati. Abu da Mas'ud yake cewa Ibn Nawaha ya zo wa Ibn Uthal da kuma Ibn Uthal rasula Musailamati ila annabi. Su wannan 'yan aiken Musailama ne suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahuma, manzo Allah da yaga 'yan aiken Musailama su zo, wai annabin su ya aiko su. Annabi ce annabin ku ya aiko ku? Eh, me ya aiko ku da shi? Suka ce ya aiko mu ne da sako janka. Annabi sai ya ce musu a ce shahada ne anni rasulullah. Shin da Allah ku biyun kuna shaida cewa ni annabin Allah ne? Faqala, sai suka hada baki suka ce nashhadu anna Musailamata rasulullah. Suka ce mun shaida Musailama dan aikin Allah ne. Kenan bas yadda manzon Allah annabin Allah ba ne. Faqala annabi sai ya ce amantu billah, ni dai na yi imani da Allah wa rasulihi, kuma na yi imani da ni annabin Allah ne. Law kuntu qatilan rasulan da qataltu kuma. Manzo Allah ya ce wallahi da a ce ina kashe 'yan aiki da sai na kashe ku dukan ku bidan ku arna ne. Kanat diya Musailamatin nubuwata sanata 20. Malaka cewa ikirarin da Musailama yayi cewa shi ma annabi ne ya faru ne a shekara ta 10 bayan hijira. Wa qutila fi harbil Yamama, an kashe shi a yaƙin Yamama fi ahadi Abi Bakr as-Siddiq, a ƙarƙashin jagoran Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu fi Rabi'in al-Awwal, a watan Rabi'ul Awwal sanat shekara ta 12 ma hijira. Qatalahu Wahshiyun qatil Hamza. Wahshi da ya kai Sayyidina Hamza shi je kashe shi, dama ya ce zai biya bashi. Yanda ya kashe mai daraja a cikin musulunci ya kashe babban army, za a yi 1-1. Wa amal Mutanabbi athani, amma shi Mutanabbi na biyu huwa al-Aswad al-Ambasi al-Ansi alladhi kana bil Yaman, shine makarici na biyu wanda manzo Allah ya ce ya ga auror guda biyu, makarita guda biyu ne. Malaji wal Aswad al-Ansi alladhi kana bil Yaman, shine mutumin da yake shi al-Aswad al-Ansi ya kasance yana yara ne a ƙasar Yaman. Faqatalahu Fairuz, Fairuz shi ya kashe shi. Wa tara rasu qabla wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi yawmin wa layla, ya fille kansa, ya caka kansa a jikin mashi. Wannan abin an kashe shi, Fairuz ya kashe shi, wannan al-Aswad ya kashe shi ana gobe Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu. An gane? Fa atahu alwahyi, sai Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Fa akhbara bihi ashabahu, Annabi ya gaya wa sahabbai cewa cikin taimakon Allah Fairuz ya kashe wannan arnan da yake cewa shi ma annabi ne a ƙasar Yaman mai suna al-Aswad al-Ansi. Thumma ja'a al-khabar min al-Yaman ila Abi Bakr. Daga ƙarshe dai bayan Abi Bakr ya zama khalifa, labarin ya zo daga Yaman aka aiko cewa ai Fairuz ya kashe al-Aswad al-Ansi. Kafin ma labarin ya zo da ƙasar Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gobe zai rasu ya gaya wa sahabbai cewa wannan mutumin Allah ya ba da nasara an kashe shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.